Wannan magana muna yin ta a madadin jama'a, dan na so in yi ta ne, dan ina iya yi ta daga ni sai kai, kuma haka ya kamata. Amma kalubalanta ita ce ta jawo mai magana don mutane su san manyan haƙƙinsu. Mun yi magana kwamishinoninka haziƙai irin su Bishir Gambo, irin su Musa Adamu, irin su Hamza Tile, ga su nan da yawa cikinsu wayanda haziƙai ne, ba abin da suke so illa a hidda dukkan Umar ɗar kunya. Amma ciki sai ka yawata, sai ka ƙara lubawa. Akwai guda biyu na nan, wallahi idan su za mu je mu ci zaɓe, ba mu iya ciwo rungunan su, ba mu iya ciwo garuruwan su, kuma ba su iya ba kowa komi a tare da kai. Mai girma gwamna, ka bincika, ka yamutsa, a gane kwamishinonin nan da an masu magana ta siyasa su ce su ilimin su ya kawo su, dan ilimin su aka ba su, ba dan siyasa ba. Mu ko da ka'ido wannan magana tsaya mu take a makoshi, saboda siyasa muke saidawa. In ka ce wai ba ita ta kawo ka ba, to ka koma gidan ubanka maka inda zaka samu karatun mutum ya iya kan shi. Azurta mu da wannan rana muka zo domin rabar da abubuwa na arziki wanda mai girma dan majalisa na tarayya Honorable Sani Aliyu zai, kuma ƙarƙashin jam'iyyar mu ta APC, ƙarƙashin mai girma gwamna wanda shine uban jam'iyyar. To ka mu je ga abubuwan ko kuma abubuwan da aka zauna, tunda da mu aka zauna muna da haƙƙi a jam'iyyance. Mai girma ɗan majalisa ya yi shawara da mu kan abubuwan da zai bayar kafin mu zo wannan wuri, kuma gaskiya na ga ya tsare mu haƙƙin mu a jam'iyyance. Duk abin da ya kamata ya ba shugabannin jam'iyya na Katsina Local Government, kusan Sani Ali ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Mu 'yan jam'iyya mu kwashi kashi kusan 70 zuwa 80 na abubuwan da zai raba, saboda sanin mahimmancin jam'iyya a wurin shi. Daga gare mu yake, yana aiki a ofis ɗinmu na jam'iyya, ya zama admin, kaddara Allah ya zama shugaba, da yadda baya san mahimmancin jam'iyya. Shi sanya kusan kashi 70 zuwa 80 na abin da zai ba da kusan shugabannin jam'iyya ne, waɗanda su dama babu da sana'a kamar ta siyasa. Sauran kuma wanda Allah ya ci da wa, insha Allah su ma za su amfana. Duk da yake duk waɗanda suka yi magana, ni magana ta farko so na yi kamar yadda na iske wurin nan ɗazu, in ban ji wanda ya magana ba, wanda ya kamata in mai girma gwamna ya fara magana mu ɗan ƙalubalance shi, don Allah sai an ba mutanen nan haƙuri, saboda tun kusan ƙarfe 10 duk wani shehu da wani babban malami da wani babban mai kuɗi yana wurin nan yana zaman jiran ka iso. Amma ƙadara Allah kuma sun zo wannan wuri ne saboda an san mai girma gwamna in ya ce ƙarfe kaza, ƙarfe kaza zai zo. Ana ganin kamar sun tashi tahi a zawar nan aka yi ta la'asar aka yi. To amma da cikin ikon Allah wasu sun gajiya, sun bar wannan wuri bisa ga dalilai wanda shi mai girma gwamna ayyuka sun mai yawa, bai iso daidai lokacin da ya sanya ba. So ina kalubalanta ko kuma ina roƙon arziki, idan mai girma gwamna ya tashi jawabi ya fara ba 'yan Katsina Local Government haƙuri bisa ga wannan abu da aka samu wanda ba ɗabi'a shi bace, ba halin shi ba ne. Ƙarfe 1:30 aka ce, amma yanzu muna ƙarfe. To da Allah ko da yake ba kalubalantar gwamna, amma dai ni zan canza kalmai yawa ko in ya zan ce, ko kuma ina roƙon shi da ya ba 'yan Katsina waɗannan dattawan haƙuri saboda irin zaman da suka yi na zaman jiran Malam Dikko Umar Radda. Akwai ka da farin jini naka na kanka, kila ce sanya ma shi mai girma Sani ɗin ya tsaya cewa sai ka zo wajen wannan taro. To farin jininka ba zai dishe ba sai mun ci arzikinka. Amma dai yau dattawan na Katsina sun koka, muna roƙo mai girma gwamnan za ka fara jawabi a fara ba da haƙuri. Ka dibi hilin na a ce motoci ne wanda ya ba da tun daga babban jib har ya zuwa wa'in ta neman sana'a, ta neman kuɗi, ɗan majalisar tarayya ya kawo su ya ba da. To ina ganin abin a yaba ne kuma abin a gode mai ne. To bayan wannan, mai girma gwamna, ka zo ka iska taro ga abubuwa na arziki wani ɗan majalisar mu na tarayya zai ba da, kuma na tabbata tun da ka ga Bala Abubakar waccan kalma ta flashin ta kau, shi ya sanya ka ga motocin zahiri, mashina zahiri, kuɗi ma ga sunan ni gabana kusan naira miliyan 60 da zai raba a yau a cikin Katsina Local Government. Wannan abun Ko da akwai shi dai, Sani Ɗanlami ya ƙara karya tuta. Katsina gari ne, da mun yi tsammanin sai dai mu ci arzikinka na ayyukan da kake ma Katsina. Saboda Katsina babban gari ne, Katsina wayayyen gari ne, Katsina 'yan bokonta sun yawa, suna iya gane aikin gwamna, suna iya gane na ɗan majalisar jiha, suna iya gane ɗan majalisar tarayya, suna iya gane kowane aiki na wanda yi. Shi ya sanya da inda wajejenmu ne, a sai mu ɗauko aikin gwamna mu ce in muna son ɗan majalisa mu ce shi yi shi. Amma a Katsina ba ka iya yin wannan rinta. To yau Sani Ɗanlami gabanka ya ware ayyukan da ya yi maka Katsina banda aikin kwalta, tunda na ga wasu kwaltoci guda biyu wanda ake cewa titin Sani Ɗanlami, wasu dallam na can ta gidan dawa da GRA, wasu kwaltuna da na gani an sa ƙarya an ce aikin Sani Ɗanlami ne. Irin wannan abin arzikin gaskiya Sani Ɗanlami ka cancari yabo. Motocin da ka bada in wara da mai tsadai wadda ga ta can ta farko ita ce Hilux. Hilux ɗin nan kowa ya san mukamin ta da darajar ta a Najeriya. Sani Ɗanlami ya ce ya miƙa ta ga mai girma gwamna domin ya ba security ko kuma yadda ya so da ita. Amma wannan Hilux ta mai girma gwamna ce da zai ba security daga hannun mai girma ɗan majalisar mu na jiha. Kaga mai girma gwamna ko kuma ba na tarayya ba na jiha ba. Mai girma Sani Ɗanlami ya yi ƙoƙari tunda daga gwamna ya faro uban tahiyar mu, shi ko ba ce a'a ya ba wanda ya ga dama ko da wace ce yau in sabuwar Hilux ɗin. Inda 'yan majalisar tarayya kowa zai gani ya ga irin wannan abin da ake, to lallai na tabbata ba cewa ne babu 'yan majalisar tarayya masu ƙoƙari ba. A Allah ya azurta mai girma gwamna Sani Ɗanlami da ba shi ke bisa tebul ba. A tebul na 'yan majalisar mu guda 15 waɗanda ke cikin jihar ka, da ka san abin kamar duk sati sati ne, wannan ƙungiya ta hau, wannan ta hau. Da Usmaniya ke bisa tebul, amma dai yau Sani Ɗanlami kila na neman ya girgiza tebul, sai dai an tashi wasan sannan za mu gane. Akwai ɗan arewa shi ma a Kurgi Dutsen ma yana iya ƙoƙarin shi 12,000. Sannan akwai esco na local government su 27, kowa an ba shi mashin guda ɗaiɗai. Sannan akwai ward esco su 249 wa'anda kowane za a bashi ₦100,000. Mutum 249 kowa zai anshi ₦100,000 cash down, ba wani transfer ko a ga kuɗin nan yanzu aka ansa. Chairman ɗina na ward ko kuma esco na ward, sai da za mu yi zaɓe 20,000 20,000 aka bamu, amma yau gashi an ci zaɓe mun ƙara kuɗi, kuma ba gobe ake zaɓen balle a ce an bamu ne dan zaɓen. A ₦100,000 ga shugaban jam'iyya ba ƙaramin al'amari ba ce. Saboda haka nan Sani Ɗanlami muna ƙara godiya. Sannan wayannan kuɗi da mai girma zai bada, in ka haɗa da kuɗin da kayan abin da za a bada da muka yi estimate muka tara, kuɗin nan sun haura naira miliyan 518, kusan an shiga ga maganar biliyan. To Alhaji Sani, idan shekara 2 za a yi wannan, to ina ganin ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma ya kamata mai girma gwamna ya yaba ma dan sauran su koyi. So muke ko ina da ko ina sanda za a tashi kamfen ba sai ka leƙa ba. Akwai mutanen ka dattawa, tunda wanda ya magana nan a cikin kwamishinonin ka yake, a cikin Katsina Local Government Allah ya hore shi. Alhaji Bishir Gambo kowa ya sani dattijo ne a Katsina, kuma yana biye da abin da ke na gaskiya. Alhaji Bishir Gambo, muna yaba ma ga yadda kake ɗabi'o'i da yadda kake tafiyar da wannan hidimomi na jagorancin dattawa a jihar Katsina ko kuma a Katsina Local Government. In ka koma ga Sabo, dole sai mun hiɗi dama muka samu na jam'iyya an kyautata mu, tunda an kyautata mu, mu ma ka bari mai magana mu ida saƙonmu. Magana ɗaya zan ida ko kuma in haƙura da ita, amma dai na so in yi ta. Kowa zai jawabi, ainihin shugaban jam'iyya ne nan ma taron gwamnan da ya zo ƙarƙashi naki. Sabu ka daina ki damuna. Mai girma gwamna, dukkan mutanen kawai da ke abubuwan arziki, wallahi kowa ya kankane ga yin shi. Ba wani kowa bai san matsalar ta zo gare ka, shi ya sanya 'yan kwanakin nan kake samun sauƙi. Da mu 'yan kutuku bamu da wane ne, akwai masu ɗaukar ɗawainiyar mu da 'yan hidimomin mu na yau da gobe. Duk da tare da kai ba su rago, suna yin kyaututtuka, amma bai hana a ci Ɗan akasin wasu abubuwan ba wanda muke roƙo mai girma gwamna ya bincika. Wannan magana muna yin ta a madadin jama'a, dan na so in yi ta ne dan ina iya yi ta daga ni sai kai, kuma haka ya kamata. Amma kalubalanta ita ce ta jawo mai magana don mutane su san manya ta haƙƙinsu. Mun yi magana kwamishinoninka haziƙai irin su Bishir Gambo, irin su Musa Adamu, irin su Hamza Tile, ga su nan da yawa cikinsu wayanda haziƙai ne, ba abin da suke so illa a hidda dukkan Umar ɗar kunya. Amma ciki sai ka yawata, sai ka ƙara lubawa. Akwai guda biyu na nan, wallahi idan su za mu je mu ci zaɓe, ba mu iya ciwo rungunan su, ba mu iya ciwo garuruwan su, kuma ba su iya ba kowa komi a tare da kai. Mai girma gwamna, ka bincika, ka yamutsa, a gane kwamishinonin nan da an masu magana ta siyasa su ce su ilimin su ya kawo su, dan ilimin su aka ba su, ba dan siyasa ba. Mu ko da ka'ido wannan magana tsaya mu take a makoshi, saboda siyasa muke saidawa. In ka ce wai ba ita ta kawo ka ba, to ka koma gidan ubanka maka inda zaka samu karatun mutum ne iya kan shi. Mai girma gwamna, to ina roƙon ka arziki a madadin wayannan al'umma, a bincika. Shekara 1.5 ke gare mu nan gaba ta zaɓe. Muna fata duk garuruwan da zaka je a ce ka samu sauƙi albarkacin wane, ba a ce ka samu akasin haka ba albarkacin wane bai mu komi ga ba magana mai daɗi. Ka ce wai ba siyasa ta kawo ka, wai karatun ka yasa gwamna ya baka kwamishina. To ko karatun ka ya sanya sun ɓata ma'aikatan da suke, sun ko ɓata mazaɓinsu. Kuma wallahi billahi lazi, kai muka bincika tun daga su bala muke zaune a Musawai. In babu abin arziki ka kore mu, ka kawo wayanda ke abin arziki su riƙa ma mu. So muke kai nasara, malam da ko Umar da fatan mu in mu za mu aje mukami kai nasara, wallahi zan sauka yau, amma ina fatan nasarar ka, ina fatan babu cikas tare da kai. Saboda kai duk wanda ya ce ba siyasa ta kawo shi ba, bokon shi ya kawo shi, to a bar shi da bokon shi. Muka kawo mu yan siyasa masu taimako irin wayannan wanda muka lissawa. Allah ya mai da kai gidanka lahiya, muna godiya.